Shi aljanna. Ko kuma a wutar ne, a maimakon a azabta shi yadda ya kamata, sai a rangwanta mai. To cetuttukan suna nan daban-daban. Wannan littafi ne sukutun fa maganar ceto, ba wai maganar minti 1, minti 2 ba. Yawanci wanda suke maganan maybe ba su duba littafin asalin da aka yi akan ceto. To sai ka ga maganganun nasu gashi nan wargaje wargaje. Mun karanta wannan. Na biyar, neman ceto daga wani Allah. Na shida, at-tawafu bi ghairi al-ka'ba. Mutum ya zo yana zagaye wani guri ba Ka'aba ba. Gurin da aka yadda kawai kai zaga shine Ka'aba. Wal yatawafu bil baitil atiq. To mutum ya zo ya zaga wani kabari na wali ko na annabi ko wani abu ko wani ɗaki, yana cikin manya-manyan laifuffuka. In Allah ya sa ka tafi, shi ke. To wannan har wanda ake koya ma alhazai aikin hajji ma ba buƙata cewa an yi Ka'aba. Eh, a ce wai za a dinga zagawa, wai ga alhazai ne suna zaga Ka'aba, kuma alhali ba Ka'aban can ba. Ba buƙata, ba buƙata. Allah, su hukumomin alhazai ya kamata su waye. Yau a dinga aiki da projector kawai. Ce ga Ka'aba nan, kun ga yadda ake zagawa, shi kenan fa, shi kenan. Amma sai yi wata gingime miya, an yi wasting energy and resources, a ce za a yi Ka'aba kamar masallacin nan. To katakon ma yaya? Duk da cewa hanyar neman wayansu ne, wayansu ba za su so a daina wannan. In an daina, akwai kafintoci ko? In kai aka ba, za ka so a daina? Ka ji ko ya ce ba zai so ba. Allahu musta'an. To da za a bashi contract din siyo katakon, shi ma kaga da ƙusoshi duka dai hanyar neman wayansu ne. Amma maganin gaskiya shine a nuna mutane a projector. Yanzu muna duniyar technology. Ga guri kaza, wannan shine guri kaza, nan shine guri kaza. To daga guri kaza ake fara, daga guri kaza zuwa guri kaza, ga abin da zaka faɗa, shikenan, ya gani kawai, an gama. Wannan rashin ci gaba ne shi ma da wayansu tsofaffin ma'aikata a gurin da ba su ma gane ma ya ake ma aikin ba ma gaba ɗayan shi. In ka duba su wanda suke gurin ma, aikin ma wasu ba su ya ake yi shi ba. To su za a ba ma kwangila, su ne jigajigai. Kaga Allahu musta'an. Na bakwai, at-tamassuhu bil qubur. Mutum ya je yana ta shafan kaburuka. La la, kabari ba a shafan shi. Yau kuskuren da muke a nan, musamman an yi janaza, in an gama za ka ga makusantan mamacin za su tsugunna da yawan an je makabarta, ka ga sai su taɓa mai kabarin, ce kabarin baba kenan, sai ka ga sun zagaye sun tsugunna. Ban san ina aka samu wannan karatun. Kuma shi maganan janaza ba yau aka fara yi ba. To sai dai matsalar mutane ba sa saurarawa ne. Yanzu Malam Umar yake ba da shawara inda za a kaza kaza, to ko an fara ba za su saurara ba. Yanzu Ahkamul Jana'iz, na iya tuna Malam Rabi'u Umar, jazahullahu khairan, ya karanta littafin nan su biyu, ɗaya a Ngorogo. To haka in ya zo zai karanta, mutanen masallacin kaka sai su tashi su fita. To da suke da buƙatar karatu su ne za su zo kuma. Ce a to ya karanta ɗayan kuma a Madina, Masjidul Madina, wajen Labour Office kenan. To ni ma yanzu na karanta littafin kusan su uku ko su huɗu ma ke. Kama daga Ahkamul Jana'iz din zuwa Talkhisu Ahkamil Jana'iz. Domin matsalar shine ba sa saurarawa. To amma maybe tunda za a iya ɗaukan shi, wanda Allah yake so ya ji, Allah zai iya isar mai. Amma dai mutanen unguwa, they are not serious. They are not serious. To at-tamassuhu bil qubur. A mutum ya je yana taɓa kabari, wai zai ma baban shi addu'a ko zai ma ɗan uwan shi addu'a. La la. Shirye manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine yana tsayawa ne, tsayawa. To tsayuwan ma ya kamata mu gyara shi. Ya ake tsayuwa akan kabari ne? Ana tsayawa ne a fuskanci alƙibla, musamman lokacin addu'a.
Amma za ka ga mun kawai mun zagaye kabarin. A ya kamata ce kowa ya fuskanci me? Alƙibla. To sai a yi addu'a a tsaye: Allahumma ighfir lahu, Allahumma thabbithu, Allahumma ighfir lahu, Allahumma thabbithu. Kar mu rena, kar mu rena. Allahumma ighfir lahu, Allahumma thabbithu. Yanzu Allah yana gafarta mai, sai aljanna. Yanzu an bashi tikiti kenan da boarding pass, wuce aljanna. Tamatin da ƙungiyoyin namu daban-daban, zaka ji kowane irin nasu daban. Yanzu wannan shine irin namu. Ce kai jama'a, istaghfiru lahu wa salu lahu tathbita fa innahu al'ana yus'al. To a taƙaice kawai, Allahumma ighfir lahu, Allahumma thabbithu. Tun akwai ɗan kaza, kun gama naku, ya ce Fatiha kafa 11 kowace da bismillah. Ce okay. A'a, ya ce inna a'tayna kafa 11. Ka gane suwa nake nufi, ba sai na faɗi ko ƴan kaza. Eh, inna a'tayna kafa 11 kowace da bismillah. Qul huwallahu kafa 11. To kaga wannan su a gurin su shine mai addu'a. Addu'a mu karanta wa walidanmu da walidan walidanmu kafa 11. Kuma duk in ka bi kawai rudani ne, ba wani wanda aka karanta ko kafa ɗaya, ko kafa ɗaya babu. To amma shi ya ce kafa 11 kowace da bismillah. Ce a kai malam, ba ban gama ba fa, kuma ba interrupting ɗin shi. Ce a malam, ko kafa ɗaya fa ban gama ba. Ya ce Fatiha kafa 11 kowace da bismillah. To maybe wa fa'iluhu damirun mustatirun taqdiruhu qad fa'altu. Shike in ya ce alhamdulillahi rabbil alamin ghayril maghdubi alaihim waladdallin su 11, ba ya gama ba? Alhamdulillahi rabbil alamin zuwa ghayril maghdubi alaihim waladdallin su 11, ba har an gama ba? To in dai ba haka ba ne, ya za a ce su 11 ne kuma har an gama? To tamassu bil qubur, wannan khata fil aqida, khata. Kuma wannan khata din maimaita shi muke ta yi. Yanzu ko an ce zuwa an jima akwai janaza, to zaka gan an je makabartan sai sun yi wannan. Allahu musta'an. Number 8, i'tiqadu ba'd al-awam anna man qutila fi makanin, wanda aka kashe shi a guri, ifritun shi, aljanin shi, kharaja ifrituhu min nafsil makani laylan. To a gurin da aka kashe mutum, wai ifritun shi, aljanin shi zai fito da daddare na tsoratar da mutane. Shine kamar mu a gurin a ce a fatalwa. To ko mai fatalwa, mutumin da ba motsa shi fa sai an motsa shi ba. Yanzu tsoron me zai baka? To ma zaka ji dai muna da tsoron gawa. In an ce kai za ka kwana da shi a ɗaki, ce wallahi ba zan iya. To ba za ka iya ba kamar yaya? Wani ma gidan man akwai gawa ba zai iya shiga. To fatalwa, mece ce fatalwa? Allahu muslim. Mutumin da juya shi fa sai an yi juya shi ba. To amma kuma yanzu shi yake ba mu tsoro. To wani ma ya zo ya taɓa gawan ma, taɓawa kawai, taɓawa yana tsoro. Sai ya ce malam ne zai mai wanka. Ya malam kuma? Ok, malam gatan gawa ke. Shi ne zai sa mai likafani, shi zai mai wanka, in an zo shi zai mai sallah, inda da dama ma shi zai ɗauke shi. Ce ok, in an je makabarta shi zai sa shi a rami. Ce a me alakan shi malam da wannan mamacin ke? Ƴan uwan shi fa za su yi wannan. Ƴan uwa na jini na makusanta su ne za su yi wannan. To malam bismillah, a sa shi a rami. Ce ok, shi yana gefe fa ya kakkama hannu. Malam bismillah, a sa shi a rami. Ce ku za ku sa shi mana. To an gama kuma, malam bismillah. Bismillah me ce wai ayi wa'azi. Ce ku nema mai gafara ne, istaghfiru li akhikum wa salu lahu tathbita fa innahu al'ana yus'al. Shikenan. To kamar da ake ta faɗakar da mu, kowa ya kamata ya iya. Kowa. Kamar su ƙasashen Laraba 'yan gata, alhamdulillah, su suna da ma'aikata kawai musamman, suna da magsala, magsala gurin wankin gawa, gurin wanki. In mutum ya rasu kawai su za a miƙawa, za su yi wanke, za su shirya. Akwai kuma motocin ɗaukan gawa ma.
Ba kaman ka ga mu yanzu ana neman mota ɗaya ne fa, mota ɗaya. To su can suna da ambulansosi daban-daban. Kusan kowane masallaci yana da ambulance ɗin shi. Kowane masallaci yana da ambulance ɗin shi. To za ka ga cewa ambulance, masha Allah, ga sunan barkate. In an yi rasuwa da yawa, to za ka ga ambulance, musamman kana Makka, za ka ga ambulance da yawa, alhamdulillah. Da kuma wasu 'yan motoci, girman su ya ɗan fi wannan kaɗan. Gurin direba kawai, sai gurin da za ka zauna, to sai kuma gurin da za a sa gawa. Yanzu ana sallah a cikin masallaci, to a irin wannan mota ake ɗaukan su daga nan zuwa ambulance, daga ambulance kuma sai zuwa makabarta. To kaga gwamnati ta sa jarinta mai yawa, to sai zama nasu a tsaftace, alhamdulillah. Amma mu namu ɗin sai a hankali. To wannan wai a ce wai wata fatalwa, ko wani mutum ko wani aljani a gurin zai dinga tsoratar da mutane, la, la, la. Na tara, i'tiqadu ba'd an-nasi anna hunaka sa'ata nahsin fi yawm al-jum'a. Kun suna kudurta cewa akwai rana, akwai wani lokaci na bala'i, na musiba, na damuwa ranar Juma'a. Ce a kai, ranar Juma'a fa ita ce afdalul ayyami inda Allah yawmul juma'a. Rana ce ta addu'a, kaman gobe kenan. In ka dace ka roƙi Allah wani abu, wallahi Allah zai baka. Musamman daga zaman liman akan mimbari har a ƙara sallah, in ka dace an gama. Ko kuma ce bayan la'asar har zuwa mai rana ta faɗi. Daga bayan la'asar zuwa faɗuwar rana kana masallaci, to ka roƙi Allah wani abu, an baka, an gama. Na 10, al-i'tiqadu fil lahmi was samak. Ji wai nama da kifi. Daga cikin mata, wannan ya fi shafan mata. Man ta'taqidu anna al-mar'ata an-nufasa idza dakhala 'alayha ahadun bi samakin aw lahmin nayyin. Su mata idan mace ta haihu sai wani ya shigo da ɗanyen nama ko ya shigo da ɗanyen kifi, aw rajulun qad halaqa ra'sahu, ko kuma mutumin da ya malu ya shiga gurin mace, wai fa inna labanaha yuhbasu an tifl. To tunda ta haihu ne, wai ba za ta samu nonon za ta shayar da ɗanta. Jiki kenan. Ta haihu sai wani ya shigo da nama ɗanye ko kifi ko kuma mai askakken kai, to sai a dinga ce wata makbusa, wanda an tsare ta, nonanta ba zai yi yaron ta sha ba. Da shi ke sai ke cewa wa lidhalika hum yamna'una al-madhkurin min ad-dukhul 'alayha athna al-arba'in. A irin al'adar su can ke ya ce, a to idan mace ta haihu, kar wani ya shigo da nama ɗanye ko kifi ɗanye, kuma kar wani wanda ya malu ya shiga gurinta daga ranar farko har zuwa ta yi 40. Me wannan kuma? Nama me zai nama, kifi? To kifin shi ba ya riga ya mutu ba? Ita ya kamata kaiwa ta ga naman mata ta yi kwaɗayi. Wa hadha i'tiqadun fasid. A su suna cewa ɗanye, ko nata ɗin ne, amma kar a shiga da shi gurin ɗanye. Yawwa, a gama soya ko a ɓararraka. To wannan ba wani abu ba, ba wani nasi da ya zo akan haka, wai kar a shiga da nama ɗanye gurinta. To za a nuna mata ne ma, kaga duka nata ne, ce ina naman? To in an shiga za a ce to a nonanta ba zai ba, yaro ba zai sha, sai da ta bashi madara. Kaga wani ma wani aqidan ma shirme ne, wallahu musta'an. Al-i'tiqadu fil hadid. Wani suna da aqida wajen me? Ƙarfe, ƙarfe. Ba'd an-nas ya'taqidu fil hadid. Wani suna da i'tiqadi wajen ƙarfe. Fa idza man qata labanu imra'a an tifliha, idan nonanta ya yanke, aw qalla, ko kuma yayi karanci, sai su a makbusa, wannan an tsare ta kenan. Mana ce a kaifa ya fukuna kafsata hal maz'uma? To ya za a warware rashin nonon?
Zai ce a yuhdiruna iddatal hallaq, kayan mai aski, mai aski ba, kama abin da ya shafi a clipper, kama abin da ya shafi reza, irin wannan abubuwan shine iddatal hallaq. Wa yaksilunaha bil ma, dattin kan mutane fa sai a ɗauko sai a wanke da ruwa. Summa taktasilu biha al makbusa, to ita matan sai ta yi wanka da shi, ruwan da aka wanke su kilifan da wayansu abubuwa sai ta yi wanka da shi. Liyafukku kafsataha wa yadurru labanaha. To a lokacin wai shine za ta samu nonon da za ta shayar da ɗanta. Sai malam ke tambaya, wa mata kanatil amwas, yaushe rezo, reza, amwas, e Musa kenan guda ɗaya, reza, amwas, rezozi, wa makinat alhallaka, da kuma kayan aski, wa gairiha, da makamancin irin wannan kayan tarkacen, tadurrul labana. To me alaƙan shi da bubbugo da nonon mace? To kuma me alaƙan shi wa tushfil marid, a ce wai an warkar da mara lafiya, in dai ba canfi ba da kuma wasu abubuwa. Malai ce ya qaumi aina uqulukum, ce ina hankalin ku ya tafi ne? Kuma wata tsohuwa kawai za ta ba da shawara shike. Ko yanzu magani in an ce mutum ba shi da lafiya, ya ce a ba na asibiti ba ne, ai wannan na gargajiya ne. To kuma me yake damun shi? Maybe typhoid da malaria. Eh, mutum yana da typhoid da malaria, yana ta surutai, shi a wannan fa kai a kai shi gurin wani mai magani a ƙauye kaza. To kuma shi me yake damun shi? Typhoid, malaria. Ba za su bari a mai asalin treatment da ya kamata, sai a ta bibiyan bokaye. Mata ɗaya za ta ba da shawara kuma sai ka gani ta ku bari a dudduba mana, a dudduba. Sai dai an ce a an dudduba a asibiti duka tesis ba a ga komai ba. To kuma gashi mutum yana fama da rashin lafiya. To shine wannan ba na asibiti ba ba. In an yi tesis ba a ga komai ba, ce a lafiya kalau kalau kalau, ce a to akwai wani matsala a gurin, imma akwai harkan aljanu ko kuma harkan sihiri a gurin. Amma matuƙa an tesis sai aka ce a wannan typhoid din ya kai kaza, malaria ya kai kaza, to kar ku yi gaggawa cewa a cire shi a kai da shi, a mai da shi gurin mai maganin gargajiya, a ta ɗirka mai magunguna, daga ƙarshe kuma ya kamu da ciwon ƙoda. Da ya kun ga shi kenan kun taimaka mai bar lahira, ya bar duniya ke. Yace ya qaumi aina uqulukum wa qad yakunu lish-shaytani tasarrufun fi dhalika. Shaytan yana da dama nonon ya iya dakatar da shi min habsil laban wa tarkuhu inda dhalika. Tun an yi wannan kuma sai ka ga nonon ya bullo. Ce a liya'taqidu fil amwasi wa nahwiha, sai dan ya kasance suna da wannan aƙida akan abin da ya shafi kilifa da wayansu abubuwan aski. Domin ba haka ba, shedan zai iya riƙewa, in ya zo kuma an yi wannan wanka sai ya sake. Ya kun gani ko, kun gani ko, an gwada an gani. To an gwada an gani ba dalili ba ne. Da wannan kaga masu M419 sai su yi sampling, wai ga wani abu za ku daddanna, za ka sa dubu kaza, gwargwadon kudinka, gwargwadon jarin da za ka samu. Kwanan nan fa an sake yi fa jifa, kamar ba mu da hankali. Ai na uqulu ko wai za ka sa dubu kaza, in ka sa to in ya kai sati ɗaya ba za ka taɓa kuɗin ba sai ya kai sati ɗaya. In to za a baka riba, za a dinga baka riba. To ai ba mahaukata ba ne, sun san me suke. Yanzu suka samu mutum 1,000, eh, kowa ya sa kuɗi, to ka za su yi sampling a ce a ga wani daga Feguna, a bashi mana, a bashi riban 1,000. Ga wani can daga Sabon Layi, shi ma a bashi mana. Ya ce wallahi ka gani na samu, wallahi na samu. Shi ma can ce wallahi ya samu. Daga Rafin Fama mutum ɗaya, wallahi na samu. Duk 300,000 kenan. Daga cikin gari ma sai su yi sampling. Duka duka kuɗin bai wuce miliyan 1 ba. Da kuma yanzu kun tara musu miliyan 20, miliyan 50. Don an cire miliyan 1 mai a ciki?
Ina mu muna da san ban ba sai na ƙara shi ba, amma ZA ne. Kowa yana da san wannan al'amarin BANZA. To shi tunda kuna san shi, alhamdulillah. To sai kuma su zo su gudu ma da mutane kuɗi. Wannan so ɗaya, so nawa aka yi ne? Ba so ɗaya ba, ba so biyu ba, so uku ba. Aina uqulukum, ƴan san banza. In ɗalibin ilimi kai magana ce a shi bai san harkan kuɗi ba, ce bai san harkan kuɗi ba. Ce okay. Har manyan malaman ma sai ce a wannan malaman fa ka san su qala Allahu qala Rasulullahi suka sani, ba san harkan kuɗi ba. To ku ta sa kuɗin ku, ku ta sawa a ta tafiya da kuɗin, hawan jini ta kama ku, shikenan. Tunda ba san banza ya ce kawai ka aje kuɗi shikenan, a duk sati za a baka 4,000 ko za a baka 5,000, shikenan ku ta sawa. Ni ba ran sa kuɗi na ba gaskiya, kuma ban taɓa ma sawa ba. Wace wai ga wai wani harkan gawayi waye waye, ga harkan waye waye waye. Sai ku yi hankali fa, ku yi hankali fa. Ta ce malam wane ma unguwa ya ba da fatawa, malam wane a unguwa fa, ƙaramin ɗalibi wai ya ba da fatawa wai ya halatta. Ce ok, to ya ba da fatawa ko ku je ku ta sa kuɗin naku. Da kuma Allah mutane da dama an cuce su, da dama da dama. To yanzu dan yi hankali, razor blade, kayan aski, a'a shi za a wanke, datti ne ba, datti ne ba. Maybe ma mutum ya je kamu da wata cuta, to kuma shi ne za a wanke sai kuma ta yi wanka da shi. Na ce rawar Imamu Ahmad, Imamu Ahmad ya rawaito a cikin Musnad, ce mujalladin farko shafi na 381, hadisi na 3615. Wa hassanahu Ahmad Shakir, Sheikh Ahmad Shakir ya ce hadisi ne hasan. Kenan Musnad da tahqiqin Ahmad Shakir. Maybe in ban iya san gobe in fito ma da tahqiqin ka gan shi. Musnad din yana nan kala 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 kala, amma wannan tahqiqin Ahmad Shakir rahimahullah. Yace daga Zainab matan Abdullahi bin Mas'ud radiyallahu anha, wanda ya ce radiyallahu anhuma, Zainab imra'atu Abdullahi ibn Mas'ud, su biyu aka ambata, da ya kamata ne radiyallahu anhuma. Qalat, take ba da labarin mijinta, kana Abdullahi idza jaa min hajatin, to idan ya dawo gida, fantaha ila babi, in ya zo bakin ƙofa, tanahnaha wa bazaqa, zai gyara murya, wa bazaqa kamar ya tofar da yawo, don dai ta gane cewa mai gidan ya dawo. Karahiyata an yahjima minna ala amrin yakrahu. Kenan nan duka bayin sallama ke, zai gyara murya, tana tsoron ce kada ya shigo gida ya ga abin da baya so. Ok, kaga matar gida kenan yana buƙatar ta dinga shirya wa mijinta, kada zai da same ta kaca kaca. Ta ɗan alhamdulillah ta fahimci lokacin da yake dawa, to sai ta ɗan yi kuskure ba ma ko ba za ta yi wanka ba. Amma matan gidan sai a hankali, sun fi yin ado in za su je ina anguwa. Wannan kuma abin mamaki, har yara ƙanana ma, ƙanana da aka yaye su sun iya ganewa. In sun ga babarsu ta yi ado, ce baba zan bi ki, ce ina zan bi ki anguwan kai. Amma da ta saba yi fa, inda ta saba yi zai ce ina, shi ba inda za ta je. Kamar sai za a je asibiti, ji abin mamaki, sai ta caɓa ado, kuma za ta je gurin wani ne fa, wani kuma ya mata tsirara fa. In ka ji abin da yake faruwa a gurin ba kyau. Za ta je gidan biki, za ta je gidan suna, to shine suka fi gyara kawukansu a gurin. Amma tana gida, ka duba ko ranar sallah ba, ka duba tun da safe ba za ta yi wanka ba. Su mata yaushe suke yin wanka ne? Ranar sallah. Sai yaushe suke wanka? Eh, Da yawan su sai da yamma, sai da yamma. Kamar yanzu sun dan fara fita masallaci, za ta yi wanka da safe don ta fita masallaci. To sai kuma a dawo a kama mai aiki. In ka ganta a ranar idin nan, ba za a so a ce wai ita ce matarka ba, saboda yaya bayan da take. To amma kaga matan Laraba, alhamdulillah, sai dai an ɗauka mata mai aiki. Duk wani yanke-yanke ba ita za ta yi bugu, wani ne kawai zai yi kawai a gyara nama a can, a soya ma a kawo mata a soyi, alhamdulillah. Kaga su ƴan hutu ne ke. Gama matan mu fa ƴan wahala, ƴan wahala. Allah ya tsare mu daga wahala. Da kuma lokaci muna taimaka musu wajen wahalhalun. Ka duba da azumi, duba da azumi, ita za ta yi kunu, ita za ta yi daka, ita za ta yi ƙosai, ita za ta yi alale, duk dai tarin abubuwa kusan biyar shida ita za ta yi shi. Don aka samu ana shan ruwan ta shantake a gurin. Eh, sai ƙarfe 12 ta tashi ta yi sallar isha. Wahalhalu suna musu yawa gaskiya, kuma suna ƙoƙari, alhamdulillah, da kara musu daraja. In ce baya so ya shigo ya ga abin da baya so. Ka ga macen ƙwarai kenan, ta kiyaye idon mijinta. Yau kar ya kalli abin da baya so. Yau ta kiyaye mai harshenta, kar ya ji abin da baya so. Yawwa, kunne, kar ta furta mai maganganu, kar ya ji wa'yansu abubuwa. Jikinta duka, alhamdulillah, ta kiyaye. Qalat wa innahu ja'a zata yawmin, wata rana Abdullahi ibn Mas'ud ya dawo, fatanahnaha, sai ya gyara murya. Ta ce wa indi ajuzun turqini min al-humra, ga wata mata kuma a gidan Ibn Mas'ud tana mata ruqiya daga humra, nau'i ne na cuta. Ha, yanzu ta je, Abdullahi ibn Mas'ud ya dawo, kuma ga mata tana mata ruqiya, kuma ta san mijin ahlus sunna ne. Fa adkhaltuha tahta sariri, sha shige ƙarƙashin gado, shiga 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 shiga. Qalat fa dakhala fa jalasa ila janibi, sai ya zo ya zauna kusa da matar shi Zainab kenan, ita hajiya ce, tana da kuɗi, alhamdulillah. Fara'a fi unuqi khaytan, sai ya ga wani zare a wuyan Zainab. Ce a ma hadha alkhayt, ke wannan zaren menene kuma? Qalat qultu khaytun ruqiya li fihi, ce a wannan zare ne da aka mun ruqiya, aka mun tofi. Qala fa akhadahu fa qata'ahu. Oke, kaga namiji ke kawai sai ya ɗauki zaren sai ya yanka shi. Sai ce inna ala Abdullah la aghniya an shirk, in gidan Abdullahi ai sun wadata bari shirka yi. A ce a gidana ana wannan abin mamaki ne, a gidan shi ana irin wannan abin mamaki. Ya ce sami'tu Rasulallah, kuma ta yadda fa Rasulullah, an ce Rasulullah an gama kawai. To Allah duk wanda za mu ce mai kala Rasulullah shikenan an gama. Ko ni ma ka ce min kala Rasulullah shikenan an gama. Da wannan mahaifi na, Allah saka mai da alkhairi, duk lokacin da wayansu jama'a za su zo su gaida shi cikin ɗalibai, ina ga akwai wasiyar da yake faɗa. Ce kar ku ga shi ne malam, ce in yayi ba daidai ba me yake cewa? Ku nuna mai, ku nuna mai. Wannan ba so ɗaya ba so biyu ba, in kun ga ba daidai ba ku sa shi a hanya. To ka gani ma na ga ba kai daidai ba, yaya sai a barka? A sai a gaya maka gaskiya. To kuma ka yadda wai mu ne jagorori a nan, in an gaya maka gaskiya dole ka ɗauka. Ana jin me nake faɗa? Yau in an gaya ma gaskiya dole ka ɗauka. In kuma ba haka ba za a iya sa ma takunkumi. Ce to tunda baka yarda da limanci ka daina zuwa mana masallaci, je ka wani masallacin da gurin da za su gaya maka ka ji. Ina ga sai an ɗauki mataki haka fa. Wanda za gaya mai Allah ya ce, manzan Allah ya ce, ce a to shi kenan, shi ham na gode, Allah saka da alkhairi.
Kamar za a ce mai Allah ya ce, manzan Allah ya ce, ya ma Allah kunnen.